Bayan jan kunnen da aka yi wa 'yan Hisba a jihar Kano, kun ji kuma umarnin da ake ba wa 'yan Hisba a jihar Katsina.
Akwai hukuma ta Hisba wadda za ta tsarkake miyagun abubuwa da ake yi a jihar a gari, masu gudanar da abubuwa da lalata tarbiyyar al'umma a cikin jihar. Shi yasa muka ɗauko nagartattun mutanen da ake respecting ɗinsu a Najeriya domin gudanar da wannan aiki. Kuma muna fata al'umma za su ba su haɗin kai wajen gudanar da ayyukansu. Kuma aikin su babu sani ba sabo. Na gaya musu duk wanda suka kama ba abin da ya dame ni, hukunci ya kama kai.
Gwamnan Katsina kenan, inda ya rufe bayaninsa da cewa duk wanda ya laifi aka kama shi babu ruwansa, saɓanin jihar Kano. To a halin yanzu dai wannan bidiyon shi yake trending a social media a arewacin Najeriya. Kuma mutane sun fara kalubalanta abin da aka yi wa hukumar Hisba a jihar Kano. Haɗi da manyan malamai da suka fito suka tofa albarkacin bakin su. Karawa da kira ga Malam Aminu Daurawa da ya haƙuri, domin aikin Allah yake ba aikin wani yake yi ba. Manyan malaman sun ƙara da cewa duk wanda ya tunkari ya ce aikin Allah zai, to ya ta haɗuwa da ire-iren waɗannan abubuwan har fiye ma da wannan abin. Kuma sun ƙara da cewa in dai kare haƙƙin ɗan adam ne, babu wanda ya kare haƙƙin ɗan adam irin Alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah subhanahu wata'ala da kansa ya haramta kansa zalunci, haka zalika bai buƙatar wani ya zalunci wani. Amma duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, shin me ra'ayoyinku? Allah ya sa mu dace. Kamfanin BBK na data suna da data mai sauƙi kamar yadda kuka ga farasussukan su a saman nan. Za ku iya zuwa Play Store ku yi downloading ku ci gaba da siyan data.
Subscribe my YouTube.